الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Yau Juma'a, karatun littafin ta'alimi wannan makaranta mai albarka. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فصلا في اختيار العلم.
Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Malai ce fasali da zai baka labari cikin zaɓar ilimi da zaka koya, fannin da zaka koya a cikin ilimi sai ka zaɓa. Ba kowane irin ilimi ne in ka ce za ka karanta zai dace da kai ba, ko akwai ilimin da in ka karanta ba zai amfani da kai ba, cutar da kai ne. Eh, na'am.
والأستاذ.
Da kuma malamin da za ka yi karatu a gurinsa. Akwai malaman da ba ma yin amfani karatu a gunsu, to sai ka zaɓi ma malamin da za ka yi karatu a gunsa. Na'am.
والشريك.
Washariki, da abokin karatun shi kansa, sai ka zaɓa abokin karatun naka ya dace ma da abokantakar karatun ko kuwa. Na'am.
والثبات.
Wasabati alaihi, da kuma tabbata akan karatun. Lokacin da ka fara karatu, to ana so ka tabbata kana wannan karatun. Na'am.
ينبغي لطالب العلم
Ya kamata ga mai neman ilimi
أن يختار من كل علم
A hasanahu, ya zama ya zaɓi mafi kyau daga kowane ilimi. Idan zai yi ilimi, sai ya zaɓi wanne ne mafi kyau, mafi cancanta da shi da ɗabi'arsa. Na'am. Muje.
مما يحتاج إليه.
Mimma ya taju ilaihi, daga cikin abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi a cikin al'amarin addininsa.
في أمر دينه. في الحال.
Fi ahali, a cikin hali.
ثم ما يحتاج إليه في المال.
Sannan abin da yake buƙata a cikinsa a cikin sha'anin dukiya.
فيقدم علم التوحيد.
Ma'ana kasuwanci da sauransu. Na'am.
فيقدم علم التوحيد.
Sai gabatar da ilimin tauhidi, shine mafi farko. Wannan ya zama daga cikin wajibai, ilimin sanin Allah. Shi yasa irin littattafan tauhidi, musamman littafin Imam Al-Qurtubi na tauhidi, yana da muhimmanci ɗalibai mu karanta shi, domin littafi ne mai fa'ida, mai fa'idantarwa. Littafin Imam Al-Qurtubi ɗan ƙarami wanda ya zamanto na waƙe, wanda yake na tauhidin Ahlus Sunnati wal Jama'a na Asha'ira. Na'am.
والمعرفة.
Wal ma'arifati, da kuma ma'arifa, shine sanin Allah shi ma dai.
نعم. ويعترف الله تعالى في الدليل بالدليل.
Na'am.
ويعرف الله تعالى بالدليل.
Sai ya zama ya san Ubangiji da dalili ta hanyoyi masu ƙarfi, da cewar ya san Allah amma da dalili na Alkur'ani da nassi da sauransu. Na'am.
نعم. فإن إيمان المقلد.
Fa inna imanal muqallidi, domin shi imani ɗamfararre wanda aka ɗamfare shi aka rataye shi.
وإن كان في صحيحا.
Wa in kana fi sahihan, ko indana, ko da dai ya zamanto mai kyau ne, mai inganci ne a gurinmu.
Indana. لكن لم يكن آثما
Sai dai zai kasance imanin nasa aziman na saɓan Allah ne.
بترك الاستدلال.
Bi tarkil istidlali, saboda barin dalili, saboda ba sanin Allah ne ba, kawai labarin sa yake ji, bai koyi ilimi akan wane Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Kaga wannan ya zamanto me ba zai samu ƙarfi akan cewar yana da ilimi mai ƙarfi ba. Na'am.
ويختار العتيق.
Wa yaktar al-atiqi, in zai koyi ilimi ya zaɓi wato ilimi da ɗaɗɗe.
دون المحدثات.
Dunan muhaddisatin, kuma bayan waɗanda aka farar ilimai wanda suka zo daga baya, abubuwa wanda ba zai amfanar da addini ba sai dai rudani da rikice-rikice.
قالوا.
Kalu, suka ce manyan malumma.
عليكم بالعتيق.
Eh, ina horon ku da ku tsaya akan daɗaɗɗun littattafa da kuma daɗaɗɗen ilimi.
وإياكم والمحدثات.
Wa iyyakum wal muhdasati, ya ce ina hana ku abin da yake waɗanda yawa yawan abubuwan da aka farar.
نعم. وإياك وأن تشتغل
Yace wa iyaka, ina hana ka.
الذي ظهر بعد انقراض بعد انقراض الأكبار.
Akabiri.
أكابر.
Yace ina hana ka an tashtagila, ka shagaltu, bi hadal jadali, da waɗannan abubuwan da suke kawo jayayya, allazi zahara, waɗanda suka bayyana suka faru, ba'da inqiradil akabir min al ulama'i, wanda suka faru bayan shuɗewar manyan-manyan malumma, bayan malamai na Allah da Annabi sun mutu, sai aka ringa kirkiro abubuwa ana wato ainihin zamantuwa da su musu a addini, ana jayayya, wanda kuma ba amfanarwa ba ne, tare da cewar malamai tuni sun fitar da wayannan abubuwa a matsayin ilimi, sai kuma wasu daga baya su ai wannan abun ba ilimi ba ne, ba addini ba ne da sauransu. Na'am.
Fa innahu yub'idu ɗaliba an fiqhi.
To in dai mutum zai zauna akan waɗannan abubuwa na cewar wannan wai abu ya zo na addini ana jayayya a kansa, to zai nesanta ɗalibi daga fiƙihu. Shi sa yanzu ku kalla, duk yawanci ɗalibai an sauke su ma daga kan karatun fiƙihu. In ka tara ɗalibi na zamani 10, za ka ga bakwai duk ba sa karatun fiƙihu. Burinsu ya za su kawai iya hadisi, tare da cewar hadisin ko ba su fahimta ba, kuma hadisin ba su biyo tun daga ƙasa ba. Sai ga mutum a rigimar mutum za ga ba zai ringa bi daki daki ba, sai so yake a shi ya iya Bukari. Gani ake kuma yanzu da an iya Bukari da Musulun shi kenan an gama iya addini. To wannan ya sa zai nesanta ɗalibi daga kan abin da yake na gwadaban fiƙihu. Kuma duk malamin da bai da fiƙihu, duk malamin da bai da fiƙihu, za ga hauma hauma ce a tsarinsa. Duka duk wani kowai, saboda su magabata idan an ce wai salafu salih, su ne tushen fiƙihu. Irin su Imamu Shafi'i, kaga su suka kirkirar da abin da yake na ilimin abin da yake na fiqihu ko? To yanzu kuma sai wani ya zo ya ce ma kara ilimin fiqihu abin yadda ne, ai ba za a yadda da shi ba. To in za ka sa salafu salih, to su ai salafu salih ba su Imam Shafi'i ba. Na'am.
Wa yadi'ul umri.
Wa yadi'ul umri, wa hakan yana zamantowa ɓata lokaci, ɓata rayuwa a kunna kwa.
Wa yurisul wihshata.
Wa yurasul Wahashata, yana wato ainihin haifar da barna, ma'ana ɓata asara kenan da ɓata lokaci.
wihshata. Wal adawata.
Wal adawa, da gaba.
Wa huwa min ashrat as-sa'ati.
Yo kuma yana daga cikin alamu na tashin alkiyama.
Wa irtifa'ul ilmi.
Da kuma ɗauke ilimi.
Wal fiqhi.
Da fiqi, da ilimin fiqi. Yanzu a ga ba ilimin fiqi. Yanzu za ka tambayi wani matashin malamin mas'alar ilimi, sai ya ta tsaya yana ma hauma hauma akan mas'alar fiqi ko kamar sallah. Ka zo ka ce masa idan sallah ta rikice akan ɓangare kaza, ya za a gyaro ta? Wallahi yanzu da yawa wasu idan suka yi kabali ta kama su, ba san da su warware ta ba. Idan ba a ta kama wasu, wani bai ma san me ake wa ba'adin ba, bai ma san ko me ake wa kabalin ba. Kawai in aka yi samu rafkanwa, kawai ba'adi za a yi ko kabali za a yi, shi dai kawai ya ji ana kabali. To dole sai an koma kan ilimin fiqihu, su ne ake wannan. Na'am.
Kaza warada fil hadisi.
Kamar haka ne abin da ya gudana a cikin hadisi.
Wa amma ikhtiyar al-ustazi.
Eh, amma kaga zaɓar malami.
Fayanbagi.
Ya kamata.
An yaktar al-a'lama.
Ya zaɓi, mutum ya zaɓi malami mafi sani.
Wala awra'a.
Mafi tsantseni.
Wala ahsa wala Asanna.
wal asanna. Mafi shekaru.
Kama ikhtiyar Abu Hanifata.
Kamar ka tara Abu Hanifa ta Hammad bin Sulaiman rahimahullahu.
Hammad bin Sulaiman Rahimahullahu.
Ya ce idan za ka zaɓa, ka zaɓi wato ainihin tsoho, saboda yawancin matasan an zaɓa akwai wauta, sai su ta tunzura matasa. Kaji mutum yana ta so a yi mai kabbara, shi yana jin daɗi saboda ƴan uwansa ne yara suke zuga, sai ta ruɗewa, ya ɗauka kuma ba wanda ya fi shi ilimi. To amma kuma idan aka samu wanda ya zama to rainan manya, sai zama kamar shi ma babba. To sai ya zama ya ce lokacin da Abu Hanifa ta ya tsaya zai nemi ilimi, sai ya zaɓi Hammadu ɗan Sulaimanu a matsayin malaminsa. Na'am.
Ba'da ta'ammuli.
Bayan ya lura.
Wa tafakkuri.
Ya yi tintintini.
Wa qala.
Ya ce Na same shi wato dattijo.
Wajadtuhu shaykhan. Wa quran halima.
Mai nutsuwa da haƙuri.
Sabura.
Mai haƙuri.
Wa qala.
Ya ce
Sabattu inda Hammad bin Sulaiman.
Na tsaya na tabbata a gurin Hammadu ɗan Sulaimanu.
Fanamaita.
Fanamaitu, sai na wato ainihin taɗi na tabbata a gurinsa.
Qala rahimahullahu.
Allah ya masa rahama ya ce, Na ji wani daga cikin masu hikima.
Sami'tu hakima. Min hukuma'i.
E, Samara Kanda.
Samarqanda.
E, daga cikin wato malaman hikima na Samara Kanda, gari ne. Ya ƙulu, yana cewa,
Inna wahidan min talabati ilmi.
Ya ce haƙiƙa ɗaya daga cikin wato ma'abota ilimi, masu neman ilimi, ya nemi shawara ta a cikin neman iliminsa.
Shawarani. Fi talabil ilmi. Wa kana azima.
Ya kasance mai azama ne.
Ala zahabi.
Ala zahabi ila Bukara da talabin ilimi, ya yi ƙoƙari ya tafi zuwa ga garin Bukara domin neman iliminsa.
Ila Bukhara. Da talabil ilmi. Wa hakaza.
Hakanan ya kamata.
Yanbaghi an yushawira fi kulli amrin.
Duk wani mai wani mai dukkanin wani al'amari ya yi shawara. Fi kulli amrin, a dukkanin al'amarinka, duk idan za ka yi a shawara, ko Bahaushe na cewa aikin mai shawara baya ɓaci, sai dai bai da sirri.
Fa inna Allah
To ne zai gyaru, zai yi kyau, ai ba ruwanka da wani sirri ko? Eh, sai dai akwai komai ana son sirri, to amma dai Idan an gama sirrin abun bai tabbata ba, ai an samu matsala. Amma me idan kai shawara aikin zai yi. Za ka ga da yawa ko in za a yi shawarar, za ga ka samu mutum mai hankali wanda za ka yi shawara da shi. Wanda bai da abokin shawara ya yi asara. Na'am.
نعم. فإن الله تعالى أمر رسوله صلى الله عليه وسلم بالمشاورة في كل أمر.
Hakika Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarci Annabi alaihi salatu wassalamu da yin shawara a cikin kowane al'amari.
ولم يكن أحد
Walam yakun ahadun, bai zamanto ga wani ba wanda ya zamanto cewar ya fi manzo Allah kaifin basira, babu shi.
أفطنا منه.
Kowaye bai kai manzo Allah kai, duk cikin sahabbai waye kai kaifin basiran manzo Allah? Ko manzo Allah ya shawara ko bai shawara ba, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a ce ma wai idan ka kalla wani ne zai bai shawara a irin tunaninsa wanda manzo Allah bai da wannan tunanin, babu shi. To amma sai Allah ya ce ai shawarar ko? Na'am.
ومع ذلك أمر بالمشاورة.
Tare da hakan aka yi umarni da shawara.
وكان يشاور أصحابه
Ya kasance a shi ne wa shawirun fil amri, ko bai za azamta fatawakkal ala Allah. Yana shawartar sahabbansa annabi alaihi salam a dukkanin al'amura,
في جميع الأمور حتى حوائج البيت.
har sabgogin cikin gida, sai annabi ya ce to kaza me kuke gani kaza, tare da annabi yana da ra'ayinsa akan haka. Na'am.
قال علي كرم الله وجهه.
Sayyidina Ali Allah ya girmama fuskarsa ya ce, ana ta rigima ko wani mushashashen mutum, wani shashashen wani matashin malami na gaɓotari, saboda rashin girmama Sayyidina Aliyu, wai yake cewa wanda suke cewa wai karamallahu wajen wai ƴan shi'a ne. Kaji ba ya manta Imamul Bukhari da sauran manyan malamai idan za su yi magana akan Sayyidina Aliyu sai sun ce alaihi salamu ko kuma su ce karamallahu wajahu. Wai a wai saboda wai ana kalubal ana ce masa karamallahu wai saboda wai bai taɓa bautar gunki ba, saboda haka shi yake cewa wai ai to ina ga sayyidina Abdullahi dan Umar, ina ga sayyidina Abdullahi dan Abbasu. Ya manta cewar girmamawa ce ga Sayyidina Aliyu. Allah ya fifici Sayyidina Aliyu a dukkanin sauran sahabbai. Da cewar idan ka koma Sayyidina Aliyu, manzon Allah ya ce san sama kadai alama ce ta imani, san Sayyidina Aliyu ko? Sannan kin Sayyidina Aliyu alama ce ta munafunci. Sannan girmama Sayyidina Aliyu girmama wato ainihin manzon Allah ne, saboda dan uwan manzon Allah ne, sarkin sa. To shi kuma sai ke hasada, ana cewa Sayyidina Aliyu alaihi salamu ko a ce masa karramallahu waja. To sai mun faɗa kuma Allah ya ci gaba da girmama fuskar Sayyidina Aliyu har ila yawmul qiyamati. Eh, karramallahu wajhahu ba. Na'am.
ما هلك امرؤ عن مشاورة.
To irin wannan gwalagwalan maganganun ma ba dole a faɗa masa haka ba, ba dole a ce karramallahu wajahu ba, yana faɗa irin wannan maganganu masu girma masu daɗi. Ya ce
ما هلك امرؤ عن مشاورة.
duk wani mai shawara, babu wani mutum da ya taɓa halaka saboda shawarar da ya bi.
قيل الناس رجل ونصف رجل.
Ya ce Ya ce mutane kala biyu ne zuwa uku, akwai mutum cikakke rajulun, mutum cikakke, wa nisfun rajuli, da kuma rabin mutum wanda ba cikakke ba ne, da kuma wanda ma shi ba kamai ba ne, shi kansa bai san ma ba komai ba ne.
ولا شيء.
Na'am.
فالرجل ماله رأي صائب.
Ya ce wanda ya zamanto malahu ra'ayun sa'ibun, yana da cikakken ra'ayi nasa na kansa, yana kuma shawara.
ويشاور.
To wannan shine cikakken mutum ɗin da ake magana, yayi shawara kuma yana da ra'ayin kansa. Na'am.
ونصف الرجل ماله رأي صائب.
Da kuma rabin mutum wanda mallahu ra'ayun sa'ibun, yana da ra'ayin kansa.
نعم. ولكن لا يشاور.
Sai dai baya shawara, duk abin da zai ba zai nemi shawarar kowa ba.
أو يشاور.
Ko kuma yana shawara, sai dai ba shi da ra'ayi nasa na kansa.
ولكن لا رأي له. ولا شيء.
Da kuma wanda shi ba komai ba ne, wanda shi ba shi da ra'ayi kuma baya shawara.
من لا رأي له ولا يشاور.
Kaga mutum ukun nan, da wanda ya zamanto yana shawara yana da kuma ra'ayin kansa, to wannan ya cika cikakken mutum. Mutumin da ya zamanto yana da ra'ayin kansa baya kuma wato ainihin shawara, ya zamanto ba cikakken mutum ba, rabi. Wanda kuma ya zamanto ya zama shi kuma ba shi da ra'ayin kansa ba kuma ya shawara ne ba komai ba. To amma ana iya samun ko mai shawara shi ko bai da ra'ayin kansa, shi ba ya samu matsala. Dole ya zamanto yana da ra'ayin kansa a bashi kuma shawara. Na'am.
قال جعفر الصديق صادق.
Ina Ja'faru Sadiqu, wannan malamin Imam Malik ne, malamin Imam Malik ne, malamin Imam Abu Hanifa ne, duk waɗannan malaman malamin su ne. Ja'faru Sadiq fa jikan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ai a tafsiri na faɗa na azumi, Yau da zaka sa masallacin ka suna ko Masjidu Ja'far Sadiq, ce kai kai, ai masallacin yan Shi'a ne. To yan Shi'a nasu ne su kaɗai? Ja'far Sadiq jikan manzon Allah ne ba ko?
نعم.
Ba ga baiti nan daga Imam Shafi'i ba yake cewa ya ahlu baitun nabi ko ya ahlu baitun rasul ko hubbukum min Allah fil qur'ani amdala, cewa son ku ya ku yan gidan manzon Allah, Allah ne saukar alqur'ani ko dole ne a so ku. Wanda bai san yan gidan manzon Allah ba ya taɓe, ya asara ko?
نعم.
Allah ne da kansa ya ce wa manzon Allah, kul, ka gaya musu, la as'alukum alaihi ajra, bana neman wani sakamako na lada daga gurinku, illa almawaddata fil qurbi, sai dai soyayya da nuna ƙauna ga yan gidana, yan gidan Annabi alaihi salatu. Kenan ya ce sai yan Shi'a. To in haka ce Shi'ar, mu ma mun zama yan Shi'a. In dai san yan gidan manzo Allah shine shi'anci, mun zama. Allah ka yabe mana.
آمين.
Na'am.
رضي الله عنه.
Allah ya wato ainihin yarda da shi.
لسفيان الثوري.
Ga Imamu Sufyan Sauri. Imamu Sufyan Sauri shi ma babban malami ne, babban tabi'i ne.
نعم.
Na'am.
شاور في أمريكا.
Ka yi shawar ka gane ko? Imamu Sufyan Sauri ai malamin su Imamu Malik ne shi ma, ko malamin Imamu Abu Hanifa ne. Imamu Sufyan Sauri da Imamu Zuhuri da Imamu Sufyan ibn Uyainata da Abdullahi ibn Mubarak da wasu gaggagaggan malamai, dukkan su waɗannan sun yi karatu gurin waɗannan bayin Allah su Ja'faru Sadiq. To ina ya zamanto hakan ya su sun zama 'yan Shi'a malaman su, ko wannan karatun da suka yi shi'anci ne? Kuma me yasa su ma fa mazhaba ce mai zaman kanta, me yasa idan ba a ire-iren waɗannan ba ba za ka ji ana kawo ra'ayinsa ana faɗa ba? To yanzu wa'yansu ma ka fiye faɗan su Ja'far Sadiq dan Shi'a ya zama. Na'am.
شاور في أمريكا.
Ka yi shawara a cikin al'amarinka.
الذين يخشون الله تعالى.
Wanda ya zamanto da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
وطلب العلم.
Neman ilimi.
من أعلى الأمور.
Yana daga cikin mafifita girman al'amura.
وأصعبها.
Wa as'abiha, mafi kuma tsanantuwa, mafi wahala kenan.
فكانت مشاورة فيه.
Sai ya zamanto mai shawara a cikin wannan al'amari a hamma, mafi girma, mafi muhimmanci.
أهم وأوجب.
Mafi wato zama wajibi.
قال الحاكم.
Qala al-hakimu, malam Hakimu ya ce:
نعم. إذا ذهبت إلى البخاري.
Idan zaka tafi zuwa ga Bukara, garin Bukara.
إلى بكارة. لا تعجل.
Kalkai gaggawa.
في الاختيار.
Fi iktilafi.
في اختلاف الأئمة.
Ila Ila al'a'immati, zuwa karkai sauri da gaggawa zuwa wajen tafiya zuwa ga manyan maluma ka ce za ka yi karatu gunsu.
وامكث شهرين.
Ka zauna Shaharai na tsawon wata 2.
حتى تتأمل.
Har sai ka tsaya ka lura, ka yi nazari, wancan malami da wancan malami, kowa ka ga ɗabi'unsa, ka ga halayensa. Na'am.
وتختار الأستاذ.
Sannan ka zaɓi malami, takhtar al-ustaza, sai ka zaɓi malami. Akwai malamin ma da yanzu bai kamata ma ka saurare shi ba in ban da lalacewar zamani. Na'am.
فإنك إذا ذهبت إلى عالم.
Idan ka tafi zuwa ga malami sananne wanda ya zamanto mafi sani.
وبدأت بالسبق.
Sai ka fara da wato ainihin wato ɗaukan karatu.
عنده.
Inda hu, a gurinsa.
ربما لا يعجبك.
So sai ka ga bai burge ka ba.
درسه.
Darasuhu, karatunsa, rubbama la yujibuka, bai burge ka ba. Fatatrukuhu, sai ka bar shi.
فتتركه. وتذهب إلى آخر.
Sai ka tafi zuwa ga wani na ƙarshe daban.
فلا يبارك
Fala yubaruka laka, Allah ba zai sanya albarka ba.
في التعليم.
A fitta allumi, a cikin neman ilimin. Kawai fa ma'ana abin da ake nufi, ba ka je da ka je neman, ka je gari neman ilimi, da ka je baka tsaya ka fahimci malami ba, kawai sai ka ɗauka, sai ka tafi ka ɗau karatu a gunsa. Da ka je sai ka ji karatun nasa bai burge ka ba, to sai ya sa ka daina zuwa gunsa, sai ka tafi gun wani malamin da ba. To Allah zai cire albarkarka da karatunka, saboda me? Baka girmama tabbatuwa a gun malamai ba. Ka je gun wancan, ka je gun wancan, sai malamai su ga kamar ka raina su. A'a, in ka je, kafin ka je gun malami kai tambaya, mutumin kirki ne, mai kaza ne, mai duk sai ka ji, sannan sai ka tafi neman karatu a gurinsa, sai ka tabbata kuma. Na'am.
فتأمل شهرين.
Ka zauna ka lura tsawon wata 2.
في اختيار الأستاذ.
A cikin zaɓar malami.
وشاور.
Ka shawara.
حتى لا تحتاج إلى تركه.
Har sai ka ji baka buƙatar ka rabu da wannan malamin, jin cewar kai wannan malamin a yayi, kowa yana yabansa, ma zalla da abin da ake yabansa. Na'am.
والإرادة عنه.
Wali iradu, da bijirewa ko barin gurinsa.
وتثبت عنده.
Ka tabbata a gurinsa.
حتى يكون تعلمك
Har sai ya zama iliminka ya zamanto mai albarka.
مباركا. وتنتفع بعلمك كثيرا.
Sannan kuma ya zamanto an amfana, ka amfana da iliminka, ya zamanto amfanin mai yawa.
واعلم أن الصبر والثبات أصل كبير
Ka sani shi dai haƙuri wasabata da tabbata asalun kabirun, asali ne mai girma a dukkanin al'amura.
في جميع الأمور. ولكنه عزيز.
Sai dai azizun, ya ce sai dai al'amari ne mai girma.
كما قيل.
Kamar yadda aka ce.
لكل إلى شعر الأولى حركات.
Ila sha'awil ula harakatu.
إلى شعر الأولى حركات.
Walakin azizun fil rijali sabatu.
ولكن ثبات.
Ya ce li kulli ila sha'awil ula harakatu, ya ce ga dukkanin wani wanda yake son ya ɗaukaka, al'amarinsa ya zama abun wato faɗe da yabo, ya ce walakin sai dai, ya ce azizu mai girma ne fil rijali ga mazaje, sabatu tabbata. In dai kana so a ce yau ka zama wani, yau babu kamar ka a cikin kaza, to sai ka tabbata akan wannan abin, ka jure ruwa, ka jure sanyi, ka jure zafi, ka jure komai, ka jure wahala, to sai a ce ka tabbata akan wannan abu, sai a yabe ka a kansa, sai a ce kai wani ba dama akan wannan abu. Na'am.
قيل.
An ce shi dai wato abin da yake na jarumta shine haƙurin lokaci.
الشجاعة صبر الساعة.
In dai kai haƙuri to za ka yi nasara, amma in ka gaza haƙuri to ba za ka yi nasara ba. Na'am.
فينبغي لطالب العلم
Ya kamata ga mai neman ilimi ya yi tabbata, ya yi haƙuri a kan ustaz malaminsa da littafin da yake karatun.
أن يثبت ويصبر على أستاذ وعلى كتابه حتى لا يتركه أبتر.
Abtara, har ya ji cewar baya son ya yanke wannan littafin, ma'ana ya dawwama akan wannan, saboda ka san fa karatu wuyarsa. Idan ɗalibi ya karatu wata ɗaya, shekara ɗaya, sai ga har shafo ƙarshen yake lissafa, wai saura shefefa nawa in gama, wai saura shafi nawa in gama, wai na kusa gama, yaushe zan shiga littafin gaba. To wannan wahalar in baka ci sa'a ba sai ga ɗalibi ya gudu. To ya ce har sai ya zama ɗalibi ya ji cewar abu tara baya jin cewar ya yanke daga wannan littafin. Na'am.
وعلى فن.
Baya jin ya bar wannan fannin da yake na kamar fiqihu ko ɓangaren ilimin hadisi ko wani ɓangaren.
حتى لا يشتغل
Har ya ji ya kare ya shagaltu da wani fanni daban.
بفن آخر. بفن آخر.
Eh, wani fannin daban.
قبل أن يتقن أن يتقن الأولا.
Qabala an yutqina al-awwala, gabanin ya ji ya riƙe, ya tsayo, hankalinsa ya nutsu da na farko.
وعلى بلد.
Da gari.
حتى لا
Hatta la yantaqila ila baladin akar min ghairi daruratin, har ya ji baya son cewar wai daga Kano ya tafi wani gari ko daga Zaria ya tafi wani gari saboda tsantsan karatun da yake samu.
من غير ضرورة. فإن ذلك كله يفرق الأمر.
Dukkan wannan Ya farriqul umura, yana wato rarrabe al'amura.
ويشغل القلب.
Wa yushghilul qalba, yana kuma shagaltar da zuciya.
ويضيع الأوقات.
Wa yudhi'ul awqata, yana bata lokaci, ya zamanto bata lokaci ne kawai.
ويؤذي المعلم.
Yana kuma cutar da malami, a ce yau ka je, yau ka kamo wancan littafin, sannan ka daina zuwa, haka yana cutar da malamai, ba daɗi, ba daidai ba ne. Na'am.
وينبغي أن يصبر أما تريده أما تريده نفسه
Ya kamata ya yi haƙuri akan abin da akan abin da ransa take so da son zuciyarsa.
وهواه. قال الشاعر.
Mawaƙi ya ce:
إن الهوى لهوى الهوان بعينه.
Bi ainihi Wa sari'u kulli hawi sari'u hawani.
وسريع كل هوى سريع هواني.
Ya ce innal hawa, haƙiƙa ita son zuciya, lahawal hawanu, ya ce son zuciya ne na ɗan lokaci wanda yake wato juya, bi ainihi da ainihinta. Wasari'un mai sauri ne, kulle hawi duk abin da ya zo na son zuciya, sari'u hauni ya yi saurin wato ainihin ɓaci, ya saurin ficewa. Ma'ana duk abin da ka biyo na son zuciyarka zai lalace, ba zai dawwama ba. Na'am.
ويصبر ويصبر على المهن.
Ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri akan wato ainihin jarrabawa.
والبليات.
Walbaliyati, da jarrabawa, bala'antoci da zai haɗu da su a hanyar neman ilimi.
Faƙad ƙila.
Haƙiƙa an ce:
كزائن مناني.
Kaza ilil minani, taskokin abin da yake na taskokin wahala ko taskokin daɗi.
على قناطر المهنة.
Suna kan tafarkin abin da yake na qanatirul mihni, wato gadoji na wahala. Mutukar baka hau gadon wahala ba za ka ji daɗi ba.
وأنشدت.
Ya raira waƙa.
وقيل إنه لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه تعالى
An ce: Wannan waƙen ma na Sayyidina Aliyu ne, Allah ya ƙara masa yadda.
ألا لا تنال العلم إلا بستة.
Bisittatin sa'umbi ka amma jamu'iha bi bayanin zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa tuli zamani. Yace ala la tanalu ilma illa bi sittatin, ya ce kai mai neman ilimi, ka ji cewar ilimi baya saduwa, baya samun sa sai ka hada abubuwa guda shida. Sa'umbi ka amma jamu'iha bi bayanin, zan baka labarin su gabaki ɗayan su. Yace zaka'un, na farko dai kaifin basira, ya zaman aka yi matsala biyu, uku, huɗu, 10, kana iya riƙe takwas ko tara. Amma in dai aka yi matsala 10, biyar da ƙyar take riƙuwa, ka ja gefe, ba ɗalibin ilimi ba ne kai. Yace idan yake cewa wa hirsun, ya zama kana da hope, kana da kwaɗayin karatun, kana da son abun. Idan baka da kwaɗayi akan abun, to shikenan ka ja gefe. Wasu ibaru, da kuma wato damar ma yin karatun lokacin da zaka je ka nemi ilimin. Baka da lokaci, kullun cikin neman kuɗi kake, kullun cikin harkokinka na kasuwanci, kullun ka ja gefe, ba za ka iya ɗalibtar ilimi ba. Wa bulgatun, guzuri, ɗan abin da za ka sai littafi. Yau littafi yayi tsada ko za ka ji littafi ɗan kaɗan 20,000, 40,000, dubu kaza. To in baka da wannan kuɗin da za ka sai littafi, karatu sai ya gagare ka. Sannan yake cewa wa irshadu ustadin, da kuma shiryarwar malaminka. Malai ce in ka gama qawaidi sayo ahalari, in ka ga ahalari to sayo ishmawi, to ka sayo Qurtubi, to ka sayo kaza. Wannan irshadi ustadin, malami ya shiryar da kai. Amma in ba za ka jira malami ya baka umarni ba, za ka yi ta hauma hauma, ka ja gefe, ba za ka iya ɗalibtar karatu ba. Yace wa tsuli zamanin, da ɗaukar tsawon lokaci, ba a daina karatu. Har yanzu muna zuwa gaban malamanmu. To idan ya zamanto ba za ka iya daɗewa da ka gama ahalari sai ka ce ka zama malami, ko da ka gama, da kamar yadda wasu ke yaudarar kansu, da sun gama Bulugul Maram ko Riyadu Sali ne su ɗauka ai yanzu ni ma mujimin malami ne. In juwa ka manta akwai sauran aiki. Yake cewa to saboda haka in dai baka san wannan ba, baka san abubuwa shidan nan ba, baka da shirin su, to ka ja gefe, ba za ka iya ɗalibtar ilimi ba. To Allah ka ci gaba da dafa mana. Na'am.
وأما اختيار الشريك
Amma ka ga zaɓar aboki, ya kamata ya zama ka zaɓi aboki mai ƙoƙari.
فينبغي أن يختار المجد
Kada ka je ka zaɓi aboki sakarai wanda bai da ƙoƙari.
والورع
Walwara'a, mai tsantseni.
وصاحب الطبع
Wasa'ibu ɗaba'i, da mai wato ainihin mustaƙima, ɗabi'a mai ƙoƙari, ma'ana mutumin kirki salihin ba.
مستقيمة.
Kar ka je ka zaɓi ɗan iska matsayin aboki. In ka zaɓi ɗan iska ka samu matsala, Allah ka tsare mu.
آمين.
Ya ce ka kuma nisanta, ka gudu daga aboki wato malalaci.
ويفر من الكسلان.
Zo mu tafi makaranta, kai wallahi yau gajiya nake ji, ka nisance shi, ba ɗalibin ilimi ba ne.
والمعدل.
Wal mu'attili, da mai zaman kashe wando, zaman banza, shi ma ba ɗalibin karatu ba ne, ka rabu da shi.
نعم.
Wal mikisari, da mai yawan tsinannen surutu, yau can cace, to shi ma ka rabu da shi, ba zai iya neman ilimi ba.
والمكسار والمفسد.
Wal mufsidi, da mai barna, ya je can yayi sata, ko ya je can yayi shaye-shaye, ko ya haɗa faɗa, ko waye, ka rabu da shi, ba zai iya ɗalibtar ilimi ba.
والفتان.
Wal fattani, da mai haɗa fitina, shi ma ba zai iya ɗalibtar karatu ba.
قال الشاعر: عن المرء لا تسأل وأصبر قرينه، فكل قرين بالمقارن يقدي، فإن كان شر فني سرعة، وإن كان ذي خير فقارنه تهتدي.
Mawaƙi ya ce: لا تسأل وأبصر قرينه فكل قرينا بالمقارن يقتدي، فإن كان ذا شر فجانبه سرعة، وإن كان ذا خير فقارنه تاتدي. Yace kai malam, anil mar'i, idan kana neman labari game da mutum, la tas'al, ya ce kada ka tambaya, wa absir qarinahu, kawai ka je ka duba wane abokinsa. Ko Bahaushe ce abokin barawo barawo ne. To in kana neman mutum ba ka zo ka tambaya halinsa ba, nema abokinsa ka kalla, za ka san waye. Yace fa kulli qarinin, kowane irin aboki, bil muqarini yaqtadi, da abokinsa yake koyi. Ko zaka ga da an ganka da mutumin kirki ya ɗauka kai ma mutumin kirki ne, da an ganka da mutumin banza ce kai wallahi ka nisanci wannan, bashi da mutunci. Fa in kana za sharrin, in ma abocin sharri ne, fa janibuhu, mala ya ce ka nisanci shi bi sur'atin, da sauri. Wa in kana za khairin, idan ya zama mutumin kirki ne, ma'abocin alkhairi ne, fa qarinuhu, ka wato ainihin kusance shi, ta da ta tadi zaka shiru. To in dai ka kusance mutumin kirki zaka shirya, amma in ka kusanci mutumin banza zaka lalace. Ko Annabi alaihi salatu wasallam ce zama da mai zama a fannin zama da mutumin kirki ko kamar mai zama da turare ne, ko bai dandala ma ba ai zaka ji kamshi ko kuma za ga ma balle mai turare sai ya dandala ma. Ko ya ce idan kuma ɓangaren abin da ya shafi zama da mutumin banza ne, kamar zama da mai menene, wato kira makeri.
Ko kayanka za su yi ƙauri, ko baka zama ya ƙona ka ba, kayanka za su yi ƙauri, sannan kuma tsallin wutan nan zai ɓula maka kaya. Ka game wannan zama da shi ɗin ya shafe ka. An fahimta?
نعم.
Ko? Na'am.
وإن شرت.
Ya ce an ƙara raira waƙa.
لا تحسب الكسلان في حالاته.
Eh.
كم صالح بفسد آخر يفسد.
Yafsudu, na'am.
أدوى البليد إلى جليد سريعة. كالجمر يودع في الرماد فتكمد.
Na'am. Yake cewa la tusahibul kaslana fi halati, kada kai abota da malalaci a halin abotakarku. Sannan yake cewa kam salihun bi fasadin akarin yafsudu, ya ce nawa nawa ne ka sani daga bacin abokansu ne su ma suka ɓaci. Yace adwal balidi ila jaladi sari'atu, ya ce wannan jahilcin na mutumin ƙauye ko mutumin gari wanda ya zamanto mai afkuwa zuwa ga abokin wato ainihin wato abokinsa, ya ce kaljamri, kamar toka gaurashi ne yuza'u da aka sanya shi fin Ramadi a cikin toka, yi kumabu yake wato komawa irin tokar. An fahimta? Gaurashi ne yanzu idan ka ɗauke shi sai ka zuba a cikin toka, kan da safe sai ga ya zama toka. Ita shi gaurashin ya zai mai da wutar wannan tokar wuta. To kamar haka ita kuma tokar take lalata shi ya zama gaurashi. Saboda me? Saboda ta fi shi. To haka duk mai zama da mutumin banza haka ɗabi'arsa za ta koma. Allah ka tsare mu. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wani abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitra ta musulunci.
كل مولود يولد على فطرة الإسلام. إلا أن أبويه يهوديا
Yahu yuwahidani.
يوحدانه.
Sai dai ko ba mahaifinsa ba Yahude ne sai yahudantar da shi.
أو ينصرانه.
Au yunasirani, ko ba nasare ne ya nasarantar da shi, ya kiristantar da shi.
أو يمجسانه.
Ko ba majuse ne ya majusantar da shi.
الحديث.
Ya ce hadisi ne mai tsayi.
ويقال في الحكمة بالفارسية.
An faɗa a cikin hikima da Faransanci, sa wannan littafi na ta'alimi ya gagari kwandila ta yawan wato malamai ya gagare su saboda wani an haɗa da Faransanci. A ina jin ran da aka yi kaddamar da shi aka ji mai malamai suka ce saboda wannan Faransancin ma suka gugudu suka daina koyon karatun saboda Faransancin da ya haɗa. Sai ya ce me?
يا ربدي.
Ya rabda.
يا ربدا.
Badta.
بل تربودي. بل تربودي.
Ma rabada.
ما ربدا.
Haƙa za ka bi kallahu samadu.
حق ذاك الله الصمد.
Ya rabda arada.
يا ربدا أراد تراسي tarasuwa Jahimu.
A tarasiwa jahimu.
Ya
Ya rabta ko.
Ya rabta ku. Kai kau.
Kauka barta.
Kauka barta ya bi na'imi.
ya bi na'imu. Ya ce ya rabda, ya kai aboki, barta buda ma rabda, kada ka ja abokinka ka yi. Ya ce haƙa ina gama ka za ta bi kallahu da Allah. Ya ce ya rabda, ya ce ya kai aboki, arada kana nufin tarasiwa jahimu, ka ja abokinka ne zuwa ga wutar jahimu. Ya ce ya rabta ku, ya kai wannan aboki, ya ce ku ka barta ya bi na'imu, ka ja abokinka zuwa ga aljanna mai girma da ɗaukaka. To kaga wannan abun a tsaya a lura da shi. Ya ce ya kai aboki wanda yake abokantakar abokinsa da mummunan halaye, ya kai aboki ka sani ina gama ka da girman Allah, abin nufi da buƙata ka ja abokinka zuwa ga hanya ta daidai. Ya ce ya kai aboki, baka nufin komai da abokinka ne sai jansa zuwa ga wutar jahimu? A'a, ya ce ka komar da hanyarka ta zamanto zuwa ga abin da yake na aljanna ta anna'imu. Na'am.
Wakila.
An ce in kana neman ilimi daga ma'abotan ilimin,
In kunta tabgil ilma min ahlihi aw shahidan.
Aw shahidan yukbiru an ga'ibi fa atabiru al-ardha bi asma'iha wa atabiru sahiba bi sahibi.
Yukbiru an ga'ibi.
Yace in kunta tabghi ilma min ahli, in dai kana neman ilimi daga ma'abotansa, aw shahidan yukbiru an ga'ibi, ko kuma wanda yake nan ya ba da labari ga wanda baya nan, ya ce to fa atabiru al-ardha bi asma'iha, akwai ka lura da ƙasa kowace da irin sunanta, ko akwai sandy soil, akwai loamy soil, akwai wacece ga suna, akwai ƙasar da gero za ta noma, akwai wacce kuma shinkafa za ta noma, ko Ga su nan kala daban-daban. To haka abokai suke. Ya ce wa atabiru sahiba bisahibi, ka lura da aboki da kalar abokinsa. Ko an ce wai kalar amarya kalar ƙawayenta. In dai kaga mutum mutumin kirki ne, to abokansa ma duka mutanen kirki. In kaga mutum abokinsa mutanen banza, duka shi ma haka. Allah ka yafe mana, Allah ka samu dace. Za mu dakata a nan, shine ƙarshen wannan babi. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi a babi na gaba. Na'am. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.